Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. In wa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manyan manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin ma ci gaba tattauna babban bakon, wato Alhaji Bala Larabawa daga tarayyar Najeriya. Alhaji, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum wa
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, a matsayin da ya gabata a cikin tattauna akan gwagwarmaya da aka yi, mun yi magana, mun taɓa ɓangaren noma, mun taɓa ɓangaren yadda aka fara harkan magunguna da ƙalubale da aka fuskanta, musamman wajen alaƙa da kamfanoni na kudancin ƙasar nan ko kuma na gida Najeriya. Sannan yadda aka fara ma harkan da jari da kuma yadda aka mallaki shago da sauransu. Akwai lokacin da ka mana bayanin ɗan uwanku ya biya maka aikin Makka, tafiyan bata yiwu ba, wanda da wannan kuɗin da abin da ka ɗan tara aka fara kasuwanci da shi, da yake an ce maka kiran Allah lokacin bai yi ba, wani lokacin da lokacin ya yi sai gashi ana maganan tafiya. Haka ce mana, ka fara ba mu labarin tafiya hajji, lokaci ya mana halinsa. Alhaji, ya hajjin ya kasance bayan a baya an samu biyan kuɗin ba a tafi ba, ka ci gaba da riƙe wannan burin a cikin zuciyanka, kuma ya Allah ya cika maka wannan burin?
Gaskiya ne. Allah da ikonsa, Allah ya yi wa mahaifiyarmu rasuwa 1995. Kaga ita bata samu aikin hajji ba. So bayan an biya mata mun karɓo kuɗin, ba daɗewa ta rasu. A 2000 ɗin nan da Allah ya hore mun na je na aikin hajji, sai na yi na ƙashin kaina. A sauke farali. A ƙarshen 2000 ɗin sai aka kuma muka sake biyan hajji, sai na biya. Wannan wan mahaifiyar tamu yana da rai, Alhaji Bala Hausa, sai na je na gaya masa, na ce ina so zan je in wa mahaifiyar mu aikin hajji. Sai ce to Allah ya maka albarka. So Allah ya taimake a wannan lokacin, shi ma sai na sake biya, na je na yi mata aikin hajji. To shine aka yi hajji biyu a 2000. An yi ta a January, an yi ta a Disamba.
Masha Allah, masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Alhaji, idan muka sake dawowa ɓangaren kasuwa, daga cikin abubuwa da suke faruwa a wannan zamanin, musamman na ɓangaren dala ya tashi, dala ya sauka, dala ya yi kaza, dala ya yi kaza, wanda wani lokaci za ga wanda ba shi alaƙa da dalan ma a kasuwancin shi yana alaƙanta tashin farashi da saukan farashi da wannan dala. Alhaji, ya wannan irin wannan ƙalubale da ake fuskanta suka muku tasiri a harkar kasuwanci?
Gaskiya ne. Wato wannan ƙalubale ni abin da nake ɗaukarsa abu ne wanda duk abin da Allah ya ƙaddarta wa bawa shi zai yi. Za ka ga cewa ka sayi kaya katan 10, amma in ka sayar sanadiyar wannan tashin dala da tashin farashi, to katan 7 za ka iya siyowa ka dawo da shi. Saboda haka har kullum za ka ga kuɗinka a lissafi yana sama, amma kayanka yana raguwa. To amma abin da na yi imani da shi, ni abin da na siyo na zo nake sayarwa, na tabbatar ina samun amfani a jiki. To kawai in na gama sai da shi, abin da Allah ya yi shi kenan. Ba wai zan riƙe kaya in ce a'a wannan kayan ba zan saida ba. Ni ba na ɓoye kaya, kowane iri kawai zan saida shi.
Indai an samu wani abu
kawai. Kawai indai an samu wani abu, Allah ya musu albarka. Ƙwarai da gaske.
Sannan daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan zamani, maganan gaggawa ko maganan cewa a'a lalle sai na samu kuɗi yau ko gobe da sauransu, wanda hakan yake sa wasu kasuwancin ƙoƙari ake sai an ninka riban ma. Misali abin da aka so dole sai an ninka ko an cika riba a kai da sauransu. Wani kira za a ma 'yan kasuwa 'yan uwanku da kuma matasa akan ya hanyoyin da ya kamata a bi wajen sauƙaƙa ma talaka da kuma haƙuri da ɗan abin da aka samu?
To ai malam ka gama bayani. Shi harka ta kasuwanci ko kuma kowace harka, in mutum yana son albarkarta, to abin da kuke gaya mana malamai, to ai shi ne mutum ya sauƙaƙa wa mutane, in ya samu da sauƙi ya sauƙaƙa musu. So har kullum ina kira ga 'yan uwana, musamman manyan 'yan kasuwarmu, musamman masu harkar sai da kayan abinci, wanda shi ya fi zama lallai ga jama'a, lallai da su tausaya mutane, in an samu abu da sauƙi a riƙa sauƙaƙa shi. Kuma su ma matasa in an shiga, kar mutum ya ce yau yau na ga wane ya zama abu kaza, ni ma burinsa nake in kai Alhaji wane. A'a, ka bi a hankali. Komai za ka yi ka bi a hankali.
Kar ka ga cewa wane yana hawa mota iri kaza ko a'a kaza babur iri kaza sai ka saya. A'a, ka bari ka ba a hankali, in lokacin ka yayi za ka saya.
Na'am.
Eh, ka riƙa neman shawari me da me ya kamata ka yi. In ka samu kuɗi ka samu na gaba da kai, me ya kamata in saya na tanadin rayuwa? Shin gida ne ko kuwa mota ko kuwa abin hawa kamar babur? To in Allah ya yarda in kana tare da dattijon arziki zai ɗora ka kan layin da ya kamata ya ce abu kaza ya kamata ka fara yi kafin kaza.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Alhaji, a harkan kasuwanci za ga kowa da irin yanayin shi. Wani za ga cewa yana da irin tsarin cewa daga wannan sana'an a faɗaɗa a kai wannan, a ƙara da wannan, a haɗa da wannan, sai zamanto ana abubuwa da dama a lokaci ɗaya. Wani lokaci abubuwan za ka suna da alaƙa da juna, musamman kamar yanzu misali kuna harkar magungunan nan, ƙila ana harkar noma, ƙila mutum haɗa da kiwo, tunda duk wasu abubuwa ne suke da alaƙa da juna. Waɗansu kuma za ka ga cewa mabambantan abubuwa ne, wani yana mai kuma yana kayan abinci, yana kaza da sauransu. Alhaji, shin kuma kuna da irin wannan tsarin na faɗaɗawa na shiga waɗansu wurare ko da burin gwadawa ƙila a samu wanda ya fi ma wanda ake yi?
Muna da shi.
Na'am.
Don kamar ni haka a karan kaina na ɗan gwada harka irin ta kayayyakin mata, irin kayan su kayan kwalliya su yari. Yanzu haka ina ɗan yin harkar a gefe tare da wani amini na ana ce masa Malam Ibrahim. A sannan ɓangare na biyu akwai harka irin ta furnitures, kayayyakin irin su gado da su kayan adon ɗakin nan. Shi ma akwai wani ƙaninmu ina gwadawa haka ta gefe.
Na'am. Masha Allah. Eh.
So duk irin wannan duk abin da za a samu in dai ya halatta mutum yakan kai kansa. Yanzu haka akwai wasu harkokin ma da ake burin kuma a sake dai buɗawa a nan gaba in sha Allahu.
Masha Allah.
Wanda yake za ka riƙe 'yan uwanka za kuma ya zamanto kana samun wani abu.
Masha Allah.
Domin wata sana'ar kai kana yi ne ba don kanka kawai ba.
Allahu akbar. Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh, akwai shagon da nake da shi kamar a nan ƙasar Kura.
Eh.
Akwai yaron da nake tare da shi bana shekararsa 9 a wurin.
Na'am.
Amma daga nan sheka yake tafiya kullum. Na kira shi na ce da shi to wannan shekarar fa zan sallame ka.
To.
Eh, in kana da burin ka buɗe shago a garin da muke ka kama na yafe maka.
Eh, eh, eh.
In kuma kana da buri ka dawo kasuwa nan cikin gari ka kama shago bani da matsala da kai.
Nan, eh, eh.
In kana da burin ka riƙa saya a tsaye za ka riƙa sayarwa, na ce duk wannan na yafe maka amma bana zan sallame ka.
Allah sarki.
Za a kai wasu kuma tunda sun taso su ma a raine su.
Eh, su masu. Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh, to ni ina da irin wannan burikan ina so in ga na kawo yara na kakkafa su kuma a ce kowa ya riƙe kansa.
Masha Allah.
Ba wai ka kawo mun wani abu a'a, yadda kai kake da iyaye da kuma wasu nauye-nauye da yake kanka kai ma a ce ka ɗauke wa wasu kuma ka taso a society ko in ce a cikin al'umma kai ma kana ɗaukin nauyin wasu kana koya musu kuma sana'ar.
Ka sauke. Eh.
Ni babban buri na kenan in sha Allah.
Masha Allah. Alhaji, wani alfanu ka samu na wannan ƙoƙari da kake na ƙoƙarin kafa yara? Wani tasiri ka gani a ɓangaren rayuwanka ko kuma harkanka misali, ko kuma ya ja hankalinka kake yin haka?
Wallahi ni tasirin da na samu ya tasirantu ne daga gidanmu. Eh, yadda mahaifinmu ya riƙe mutane tun a can gida.
Na'am. Eh.
Kowa nasa ne. Kuma ba za ka zo ka ce da shi ba ka da shi, shi ko ba shi da shi ɗin iya nasa zai ɗauka ya ba ka. Dan bana manta wani lokaci a damuna irin in ta sauka za mu je a kama noma. Akwai irin maƙwabtanmu za ka ga cewa ba su da abinci a gidajensu. To amma za su zo gurin mahaifinmu sai su shiga gonarsa kawai su kama noma. In suka kama masa noma shi ya san me suke nufi. Ya san ba su da abinci.
Allah sarki.
Ba sai sun ce ba. Kawai wata rana sun je sun yi noma mu kuma hatsinmu ashe ya ƙare mu ma ya zo ending.
Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya shiga ciki da kansa ya shiga rumbu irin wannan na ciyawar ya ɗaure hatsin kawai ya ba su ya ɗora musu suka tafi.
Ɗan wanda ya rage ɗin?
Eh. Saboda haka ni da wani babban yayanmu kuma jika ne dai gurin baban namu shi ya masa aure sai yake ce mun ka ga baba ya ba da hatsin gidan nan. Na ce to ya za ka yi da shi?
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka daga nan muka koyi irin wannan son mutane da yadda za ka yi mutane su ci gaba kuma da rufa musu asiri ƙwarai da gaske.
Subhanallah, subhanallah.
To wannan abin yana min tasiri shi ya sa nake jin shauƙi ni in ji ina son ɗauka ina ba ka.
Allah sarki.
Eh, ina son haka. Allah ya hore yadda zan ba mutum.
Masha Allah.
Eh.
Yanzu Alhaji kana tunanin yaran da aka raina za su kai nawa a taƙaice abun nan? Za a kintata.
To yanzu a kintata wataƙila za su iya 10 ko 20.
Eh. Masha Allah.
Eh, ɓangarori da a'a ɓangarori daban daban.
Ɓangarori daban-daban ko kuma duk a ɓangaren magani? Wanda kowanne ya je ya kama sana'an shi.
Eh, kowanne yawanci waɗansu sun kama abun nan ɗinsu.
Masha Allah.
Eh, in an haɗa da jikoki wanda su kuma su suka riƙe wannan kuma to lissafin zai ɗan yi eh in sha Allah.
Eh. Eh, Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah. Alhaji, idan muka yi muka koma ɓangaren magunguna da ake yi, Akwai abubuwa da yawa da suka kawo ma harkan noma tasgaro, wanda idan harkar noma ya samu matsala, automatically maganan magunguna shi ma zai taɓu, tunda abubuwa ne suke tafiya a kafa da kafa da juna.
Gaskiya ne.
An samu matsaloli na insecurity, matsaloli na zaman lafiya, na rashin tsaro da aka samu a wurare daban-daban na ƙasar nan, musamman kuma wurare ne da sun shahara da noma da sauransu, wanda hakan ya sa noman ya tasirantu.
Rashin tsaro. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya tasirin taɓarɓarewar tsaro da kuma wannan harka naku na magunguna da noma da sauransu?
Gaskiya ta taɓa mu ƙwarai da gaske. A wannan lokacin an sami rashin tafiyar kasuwancin namu ya samu tasgaro ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda kamar yadda ka faɗa, irin jihohin su Naija, Nasarawa, irin jihohin su Taraba, wurare ne wanda suke amfani da magungunan nan da gasken gaske.
Na'am.
Wanda za ka samu mutum gonakinsu su can sun fi ƙarfin ma noma irin namu na nan Kano. A ce za a sa a duƙa da hannu ba zai yiwu ba. Sai dai kawai dole ka yi amfani da chemical, ka fesa na farko ka kashe ciyayin. Mota ta zo ta juya maka ƙasar, ka zo ka sake fesa na biyu ya hana irin ciyawar fitowa.
Na'am. Masha Allah.
Sannan ka shuka amfanin ya fito tare da ciyawa, daga baya ka sake fesa wannan zai zaɓe maka ciyawar ya kashe ya bar maka amfanin naka, ko shinkafa ko masara ko me ma dai.
Na'am.
Yanzu an samu wannan ci gaban ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Eh. Masha Allah.
Saboda haka wannan lokacin mun samu gaskiya an samu koma baya. To amma wannan shekarar an motsa.
Na'am.
An samu ɗan sauƙi kaga wajen insecurity.
A ɗan abin nan, amma harkan ɗan sauƙi da aka samu ko kuma akwai alaman cewa abubuwan ana samun ci gaba?
Akwai ci gaba, akwai alamun ci gaba ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda waɗanda suke waɗannan guraren da noman suka dogara. Kuma mutum in yayi noma wannan shekarar, yayi noman buhu 100, burinsa ya buhu 200.
Gaskiya ne.
Sannan za ka ga ya haifi ɗa, shi ma ɗan za a ce ai an gutsura masa gona wanda ake ce mata gayauna.
Baya baya.
Tun muna ƙauye sunanta gayauna.
Na'am.
To an gutsura masa gayauna, shi ma burinsa ya ga abin da babansa yake shi ma shi zai yi.
Ya salam.
So shi ya sa noman gaskiya girma yake daɗa yi har kullum.
Na'am, na'am.
Mu a irin waɗannan guraren za ka ga cewa idan manomi ya kai manomi zai zo ya sayi chemical wanda zai amfani da shi a shekara, sai ya sai kamar na naira miliyan 5.
Chemical ɗin?
Chemical ɗin kawai sai ya sai kamar na naira miliyan 5 kafin ya gama.
To, hekta nawa yake nomawa kenan?
Eh, amma mu a nan Kano saboda ba mu da Jigawa, ba mu da girman gonakin, yawanci yawan jama'a da rarraba gonar gado kaso kaso.
Eh. Eh. Eh.
To gaskiya mu nan sai ka ga wanda ya sayi maganin 200,000, 300,000 abin kallo ne. To amma su a can haka ba wani labari ba ne.
Na'am.
To noman kullum gaskiya daɗa girma yake ƙwarai da gaske.
To Alhaji, yanzu kamar yadda Kano ta shahara da abin nan, da ɓangaren kasuwanci da saye da sayarwa, musamman na kayan abinci, tufafi da dai sauransu, wanda santa ne na arewacin Najeriya da ake siyan abubuwa. Shin magani ko wannan magungunan da kuke sayarwa cikin abubuwan da akan zo Kano a siya daga waɗannan jihohin gaba ɗaya da ka ambata?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai mu Kano ta zama uwa ce.
Na'am.
Wato har daga Legas akan zo aka sayi magunguna a koma da su daga Kano.
Assalam.
Wallahi Allah ya mana wannan albarkar saboda garin Allah ya masa albarka da kuma addu'o'i na manyan bayin Allah da suke ciki da wannan suka gushe.
Subhanallah. Eh.
So wannan albarka tana bin garin har kullum. Duk da irin saɓon Allah da muke ake tafkawa, amma alhamdulillah har yanzu akwai wannan albarka ana ci.
Na'am.
Za ka ga cewa wasu abubuwan su da kansu kamfanonin sukan raina mu sai su ɗauka su kai gurin da ake yi su buɗe reshe. Amma daga ƙarshe sai sun ɗauko kayan sun dawo Kano.
Sun dawo da shi garin. Ya Allah.
Kamar alal misali yanzu akwai kamfanin da muke tare da shi wannan satin kwana 3 da ya wuce akwai kayan da ya kai Enugu.
Na'am.
Dole yanzu sun sayar min da kayan. Na sa mota daga Enugu shekaran jiya ta kawo min kayan. Akwai a Kwantagora yanzu haka zan ɗauko shi. Shi ma yanzu haka mun yi magana yau da masu mota za su ɗauko shi. To sai ka ga albarkar dole sai an tattaro an dawo Kano.
An dawo nan gari.
Amma daga ƙarshe za ka ga mutanen can gurin da muka dawo da shi za su zo kuma su nema su saya su sake komawa da shi.
Ya salam, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ƙwarai da gaske.
Har za mu je hutun rabin lokaci mu dawo sai mu ɗaura insha Allah. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ko kasance lafiya.